Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na ci gaba da karɓar matsin lamba da suka irin ta siyasa akan maganarsa da ya ce babu gudu babu ja da baya idan har Jalla ya kai sa shekarar 2027 cikin ƙoshin lafiya. A karo na biyu, uwar jam'iyyar APC ta gargaɗi tsohon mai tsawatarwa na majalisar dattawa Sanata Ali Ndume da ya samar wa kansa lafiya ta hanyar yi wa bakinsa linzami akan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. 'Yan siyasa a nan jihar Kaduna na ci gaba da tauna gauta da kalamansu gabanin zaɓen ƙananan hukumomi.
Idan muka ci zaɓe, malaman zaɓe suka zo collection center na ward, ba wanda ya isa taka kafansa ya fita sai ya faɗa mana wanda ya ci zaɓe.
Chairman mu 23 za su ci zaɓe, dukkan za mu cinye kujerunmu da izinin Allah ranar Asabar Allah ya kai mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mika Ali Dandamne ke maku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose ya shawarci tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, da ya koma gefe ya haƙura da takara a ƙasar. Ya ce Atiku da ke tafiya da rashin nasararsa ya kamata ya zama ɗan kallo, la'akari da yadda yake ta shan ƙasa a zaɓuka tun daga shekarar 1993 har zuwa wannan lokaci. Fayose ya ce abin zai kasance babu armashi Atiku a shugaban Najeriya idan aka yi duba da yadda ya yi ta taɓa ƙasa, wanda tasirin siyasarsa ta riga da ta zurmiye a idan 'yan Najeriya. Tsohon gwamnan na Ekiti ya ce watakila a lokacin da Tinubu zai kammala wa'adin mulkinsa, Alhaji Atiku Abubakar ya kai shekaru 80 zuwa 81, kaga kenan tsufa ya zo, babu kuzarin jagorantar 'yan Najeriya. Sai dai kuma Fayoshen na baiwa Atiku shawara ne a gabar da ita ma uwar jam'iyyar APC ta gargaɗi tsohon mai tsawatarwa na majalisar dattawa Sanata Ali Ndume kan ya guji sakin baki da sukar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, a maimakon haka ya riƙa gabatar da ƙorafinsa kai tsaye ga shugaba Tinubu. Jaridar The Punch ta ruwaito daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Bala Ibrahim na cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin bayyana ra'ayinsa a tsarin demokuraɗiyya, amma akwai buƙatar manyan 'yan siyasa irin su Ndume su riƙa kiyaye irin bayanan da za su yi a bainar jama'a. Sanata Ndume da ke wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a majalisar dattawa, a wata zantawarsa da BBC ya buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta ɗauki matakan kawo sauƙin halin matsi da 'yan ƙasa suke ciki, inda ya kira a gare ta ta dakatar da ƙarin farashin mai da aka samu a kwanan nan. Ndume ya kuma fitar da wata sanarwa ga manema labarai domin jaddada matsayarsa akan halin da ake ciki, inda ya yi kirarin cewa akwai wasu da ke tunzara gwamnatin tana aiwatar da tsare-tsare masu tsauri akan talakawan Najeriya. Idan za a iya tunawa, irin wannan sakin baki da jam'iyyar APC take zargin Ndume da shi na ɗaya daga cikin dalilan da a watannin da suka gabata jam'iyyar APC ta nemi majalisar dattawa ta ladabtar da sanatan ta hanyar ƙwace mukaminsa na mai tsawatarwa saboda yadda yake fita kafafen yada labarai yana sukar gwamnatin APC, wanda daga bisani ya nemi jam'iyyar ta yi masa aikin gafara. To sai dai kuma da alamu bisa abubuwan da ake gani gumau ta yi gumau, domin ita dai jam'iyyar APC gwamnatinta na ci gaba da fuskantar suka a wajen wasu cikin 'yan ƙasa da 'yan siyasa, musamman ma a wannan lokaci da farashin mai ke ƙara sama, babu sauƙi sai dai na rabbani. Alhaji Imrana Mai Atamfa na jam'iyyar NNPP mai hamayya ya ce jam'iyyar APC na mulki ne babu tunanin zai ƙare, domin idan har da lissafin akwai kunyar ƙarshe, to da watakila ta agaza wa al'umma ta fuskar sassauta musu wannan duka.
A yanzu an waye gari fa mai yanzu a baya lokacin da ya cire subsidy nan man 5,000 yana cika galan, yanzu kuma man 8,000 bai cika ma galan. La ilahi, wai ku shugabanni wani kunci kuke so? Wai shin an koma cin tafasa? Yanzu tafasan ma ta fara gagaran talakawa.
Bawan Allah ne ya ce za ku ji daɗi nan gaba.
Babu maganar jin daɗi. Talaka musamman ɗan Najeriya cire tsammanin jin daɗi a wannan gwamnatin ta APC. Wallahi wallahi kwata kwata ba su ɗauki tsarin da talaka zai ji daɗi ba. Domin ni na gaya maka faɗan jarida, lokacin da na A Kaduna North da na ga wani taro da suka yi, sai da suka yi assembling ɗin mata saboda sun san suna cikin kunci, yunwa, suna cikin hukuma, da suka tara matan nan suka ibe su a bus suka kai su stadium. Ina tabbatar maka ɗan jarida, inda aka ware su su sa uniform ɗin da aka ɗinko musu fararen hijabi da suna daban, kuma inda za su cire wannan hijaban daban, saboda baƙin ciki a basu su koma da hijaban ma, ko mazan su za su gane sun tafi sun sha ranar da 1,000 nan ba za ta amfanar su ba. Kai ɗan jarida, 1,000 ma har yanzu ni na ga matan da sun ce ba a basu ba, kuma wallahi sun fita ne saboda yunwa.
Su suka gaya maka cewa ba a basu ba?
Na gaya ma sun fita ne saboda yunwa. Wata dama ta kwana bata ci komi ba, aka waye gari aka ce zo mu je taro ne na gwamnati mai ci. Suna tunanin za su samu 1,000 taliyar nan su nema bashin ₦100 su cika su sai wannan taliya su tafasa ta su ci ko ba kayan miya, tunda kayan miyan ma ya tsada. Amma saboda rashin imani irin na wannan gwamnatin da ake jagorancin talaka, ana tuƙi da ganganci, ba a tunanin wace makoma yau, wai kai su tunanin su zama a mutu ko ba za a mutu ba. Dan Allah dan Annabi, yan jarida, ku ban mu mu gaya waɗannan mutanen gaskiya, an fara mutuwa a cikin ɗaki.
Tun da kalaman Imrana sun kawo mu zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa a nan jihar Kaduna, mu ɗora da kalaman Comrade Umar Abubakar Mai Nama Sabon Tasha da ke kira ga kafutanin al'ummar ƙaramar hukumar Cikun su fito kwansu da kwarkwata a ranar zaɓe su yayyafa wa Injiniya Salasu Nuhu Isa mai zawarcin kujerar shugabancin ƙaramar hukumar a inuwar jam'iyyar APC ƙuri'unsu. Mai Nama ya ce Honorable Salasi na da dukkan kayan aikin da ake da buƙata domin yi wa al'ummar Cikun aiki idan har suka aminta suka bashi dama.
Lalle lalle a fito kwanmu da ƙwarƙwatan mu 'yan kasuwan Sabo, muna goyon bayan shi wannan ɗan takara namu Salasi Nuhu Musa a ƙarƙashin jagoranci APC da ke ciki. Insha Allah muna roƙo kowa da kowa ya fito ya zaɓi APC a ƙaramar hukumar Cikun Local Government gaba.
To amma al'umman jihar Kaduna za su ce ba su gani a ƙasa ba, ya za a ce an zo an zaɓi wato jam'iyyar APC?
Ai ita APC ba wai jam'iyya ba ce ta kama karya ko wani abu, a jam'iyya ce ta 'yanci, domin al'umman Cikun su sun gani a ƙasa, sun kuma san waye Salasi Nuhu Musa. Ga College Road yana yi, kuma sannan daga Kujama zuwa Igabi Local Government akwai hanya, sannan ga transformomi da ya ɗauka ya ba wa mutane, sannan kuma as General Hospital namu da sai mun je shika, amma yanzu alhamdulillah sakamakon komawar shi APC mun gani a ƙasa. Kuma da wannan ma dalili shi sa muke kiran mutane su fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, musamman al'umman kasuwan Sabon Tasha, fito su zaɓi APC Salasi Nuhu Musa, ɗan takarar ciyaman na cikin local government baki ɗaya. Ka tambayi yan PDP, da PDP yake a ya dawo APC sakamakon rashin ci gaba da aka samu a ƙaramar hukumar cikin local government. Amma komawar shi APC, su kansu yan PDP sun gani a ƙasa, Labour Party sun gani, yan APGA sun gani, NPP sun gani, domin mutum ne ya haɗa kan al'umma gaba ɗaya, ba wariya, babu gaba, babu faɗa, kowa nashi ne. Wannan dalilin yasa har su kansu yan PDP suke shakkan shi. Sakamakon haka da ya zo ya duba ya ga a to ai Malam Uba Sani mutum ne mai hankali, wanda ya san abin da yake yi, kuma mai nutsuwa, wanda ya tabbatar ke kishin al'umman jihar Kaduna, wanda haka ya sa Salasi Nuhu Musa ya shawara da dukkanin kafatanin mutanen al'umman Cikun, kuma suka goya mishi baya 100% ya koma APC, wanda haka mu ma ya sa muka tsunduma. Ni ka gani nan gurin ɗan PDP ne, amma a wannan zaɓen to sai inda ƙarfi na ya ƙare akan Salasi Nuhu Musa, akan wannan Allah yadda wannan takara, sakamakon mun san mutum ne haziki, kuma bai yin ƙarya, bai yin kuma magana biyu, shi yasa muka bi shi kuma muka mara mishi baya, domin ita jam'iyyar PDP a cikin local government kamar ɗan kankare ne ya kama mutum. So saboda haka tun da ɗan kankare ya kama mutum, mutum zai rasa yadda zai yi ya tayyar da hannun. To kuma sai Allah ya kawo mana Salasi Nuhu Musa, to shine maganin wannan ɗan kankaren.
Comrade Umar Abubakar Mai Nama kenan daga Sabon Tasha da ke kira da 'yan karamar hukumar Cikun su yi wa Honorable Salasu Nuhu ruwan ƙuri'u a ranar zaɓe. Daga Cikun mu dawo karamar hukumar Kaduna ta Kudu, da ita ma muka ji matashin ɗan siyasa Honorable Umar Ɗan Salihi na kira ga al'ummar karamar hukumar da su yi fitan faran dango a ranar zaɓe su kaɗa wa Honorable Rayyan Hussein mai takarar kujerar shugabancin karamar hukumar a inuwar jam'iyyar APC ƙuri'unsu, domin a cewarsa ya cancanta ya zama jirgin fito ga al'ummar karamar hukumar Kaduna ta Kudu.
Domin Rayya ɗin nan, al'umma wasu ba su san wane ne Rayya ba. Wasu aikace-aikacen da Rayya ya gudanar kusan guda biyar, wanda su kadai in aka ce ma gwamna ne a jiha a yi irin wannan abin asara masa ne. To wannan bawan Allah ya yi irin wannan aikace-aikace sama da Shekara 15 a faɗin jihar Kaduna. Kaga na farko, wannan bawan Allah akwai kusan mutum 400 da yake ɗaukar nauyinsu a yanzu haka marayu ne. Mahaifansu sun rasu, mata da maza dukka dai marayu ne. Kako ko mutum huɗu aka ce kana ɗaukar nauyi a rayuwarka ba ƙaramin nasara ba ne. Na biyu, wannan bawan Allah yaran primary school na gwamnati yana ɗaukar nauyin karatunsu, littattafai da uniform, wanda marasa ƙarfi yana ba su wannan tallafin. To kaga ko ba abin da za mu ƙara gaya wa al'umma da su fito su zaɓi Rayya a mazaunin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kaduna South. Sa'an nan marasa ƙarfi yana ba su jari, musamman mata da gajiyayyu, yana tallafa musu da jari da abubuwan sana'a, yana tallafawa mata waɗanda za su yi aure duk a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kaduna South. Sa'an nan abu na huɗu, yana ɗaukan ma'aikata aiki a ƙarƙashin shi a kamfanin shi. Rayya bai taɓa aikin gwamnati ba, bai taɓa kwangila ta gwamnati ba, amma yake ɗaukan wannan nauyin, ya ɗauki ma'aikata ba su adadi wanda a yanzu sun riga sun zama wasu, su ma sun ɗauki nauyin wasu. Sa'an nan addinai da yake tallafawa, irin gine-ginen da yake wa addinai ya tallafa musu, ba kiristan ba musulmai, yana tallafawa addinai. Kaga ko wannan kadai ya isa al'ummar Kaduna South da su fito su zaɓi Rayya ranar Asabar domin ingancin shi da mutuncin shi, domin ya san ya kamata, domin mu al'ummar Kaduna South mu muka ce a zaɓen mana Rayya, ba shi yake neman takara ba.
Dan Sali, al'umma ba sun ce jam'iyyar ce ta APC suka gaji da ita.
Ba maganar jam'iyya ake ba, maganar da ake maganar ɗan takara ne. Kuma jam'iyyar APC a ina ta mutu? Mu da muke cikin jam'iyya muna kallon irin roman demokuraɗiyya da ake haifarwa, da ake tallafawa al'umma, da ake samarwa. Ai ba wata jam'iyya ma a yanzu in ba jam'iyyar APC ba. Ga yamma wata jam'iyya ce ke motsi? Dukkan yan jam'iyyun wane ne? Wata jam'iyya ce zaka ce tana abin nan? Dukkan su ma muna kira gare su da su dawo jam'iyyar APC nan da shekara ɗaya in Allah ya so yarda. A Najeriya, jihar Kaduna, nan da shekara ɗaya ba za ka ƙara jin wata jam'iyya ba.
Duk da irin wahalhalu, ƙalubale da talakawa ke fuskanta.
Mu dai ina ƙara gaya wa al'umma, musamman al'ummar jihar Kaduna, da su fito su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Kuma ina kira ga 'yan Kaduna South da su fito su zaɓi mana Rayya, 'yan anguwar su fito su zaɓi mana Maji Daɗi a mazaunin ɗan takarar kamsila na jam'iyyar APC. A ƙarshe ina kira ga iyayenmu mata da su fito su zaɓi mana Rayya a mazaunin ɗan takarar ciyaman, duba da irin wa'innan abubuwan da ya ringa yi kafin ma ya samu wannan matsayi, ballantana a yanzu da muke sa rai ya hau wannan karaga ta mulki in Allah ya so ya yarda, abubuwan da za a samu sama da abin da ma ya gudanar a yanzu. Ina kira ga 'yan kasuwar Fanteka su ma su fito su mai da biki su zaɓi mana Rayya a mazaunin ɗan takarar ciyaman a jam'iyyar APC.
Umar Dan Salihi kenan, guda cikin masu goyon bayan Rayyani Hussein ya kai bantansa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. To wataƙila ko shi ma Alhaji Armayawa Abdullahi, shugaban 'yan kasuwar Jambulo a kasuwar Bacci, ayyukan da Honorable Hussein Rayyan ɗin ya yi wa al'umma tun kafin wannan lokaci ya sa suka zubda makaman yaƙin su, duk da yankar bayan da suke zargin shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu mai barin gado ya yi masu. Domin a wannan gabar mun ji Alhaji Armayau yana haƙurƙuntar da ayarinsu 'yan kasuwa da sa ƙwallaci jarumi da jam'iyyar APC da su zo su shiga jirgin Honorable Rayyan Hussein da suke kyautata zaton ba zai ba su kunya ba.
Muna kira ga jama'a dan Allah su fito kwai da kwarkwata, kar su tunanin abin da jarumi ya yi musu su ɗauka shi ma wannan na yanzu da zai hau Rayyan Usaini su ɗauka haka yake, a'a.
Shi ma da kuke ba al'umma shawarar su fito su zaɓe shi, kuna ganin zai yi abin da ya fi na shi wanda ke kai yanzu?
Ai Rayyanu Usaini ko da bai hau ba, abin da yake yanzu wanda ma yake kai yanzu baya yi, saboda shi asalinsa mutum ne mai adalci, wanda yake kuma adalcin nan ya gaje su ne wajen iyayensa, dan baban shi mutum ne mai adalci mai taimakon al'umma, shi ma ya gaji babansa wajen adalci. Duk barnar da aka yi a local government din Kaduna South, idan ya zo insha Allah ta'ala zai gyara. Da haka mutane ku fito kwai da kwarkwata ku zaɓe shi, domin shi mutumin kirki ne. Kowa ya sani Rayyana mutumin kirki ne, kuma na tabbatar da ko gwamna zai ba shawarar da ta cancanta, kuma gwamna ma ya san halinsa ne, shi isa har ya ɗauke shi a matsayinsa, domin ya san zai mai aiki mai kyau. Dan shi gwamnan nan duk wanda kaga ya ba wannan lasin, to ya tabbatar da mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba.
Alhaji, ku jira a yi zaɓen mana. Wannan kirari da kuke ma wannan ɗan takara, ku jira a yi zaɓen ku ga kamun ludayin shi ma.
Ko ma kafin a yi mun san cewar shi wannan mai yin ne, dan Bahaushe ya karin magana ce juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. To shi wannan tun asalin tun ina yaransa shi mutumin kirki ne, ubansa ma mutumin kirki ne, domin shi abin kirki gadarsa ake yi, kuma ya gaji ubansa, ko mun tabbatar da Allah da ba za mu yi zaɓen tumun dare ba. Dan haka da izinin Allah Rayanu Usaini zai mana abin da duk muke buƙata a local government din, kuma muna mai addu'a daga nan in Allah yadda ya mafi ƙarfin wannan kujeran nan gaba da izinin Allah. In da ya gama wannan tenuwar tasa, da izinin Allah shi zai gaji wannan gwamna. Shi ma gwamna ai ya san mutanen kirki yake nema su tafi tare da shi, to idan ya ga takunsa zai dora shi gaba. Da haka ina kira ga jama'ar Kaduna South, kowa da kowa ya fito kwai da kwarkwata a zaɓi wannan Rayanu Usaini wanda yake a cikin ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kar ai tunanin halin su ɗaya da wancan, a'a, ba halin su ɗaya ba. Shi wannan mutumin kirki ne, ya kuma gaji kirkin, dan haka ɗan amana ne, kuma zai riƙe mutane amana. Gyara ya zo yi, ba wai barna ba. Tsayawa tsayin daka he an tabbatar da an zaɓi wannan muka san ya Cancanta kuma Allah ya tabbatar mai da wannan kujera, da izinin Allah ma ya hau ya gama.
Alhaji Arma Ya'u na sauka da kalamansa ne a yayin da a wani salon kowa da gwaninsa muka hangi ƙungiyar matasa ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudin, wato National Youth Council a turance, ta shirya taron bankwana da karrama shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Kabiru Jarumi mai barin gado, kamar yadda muka ji shugaban ƙungiyar Abdallah Usman na bayyanawa.
Babban makasudin taron mu shine mun yi shi ne domin mu karrama mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mu Kaduna ta Kudu a matsayin shi na matashi wanda ya shugabanci wannan karamar hukuma karo biyu. Ba taɓa yin irin wannan ba a zaɓaɓɓe ya jagoranci wannan karamar hukuma so bi irin shi, da kuma irin ayyukan da ya yi da gudunmuwa da ya ba wa matasa. Shi yasa muka shirya wannan taro domin mu karrama shi, mu jinjina mishi irin abubuwan da ya yi da gudunmuwan da ya ba wa matasa. Wannan taro bai da alaka da siyasa gaskiya, domin mu kanmu mu ba 'yan siyasa bane, kuma ƙungiyar mu dukkan mambobin mu da kowane jam'iyya akwai su a cikin mu, har cikin executives din mu akwai wanda ba 'yan jam'iyya ɗaya bane. Sannan mun yi shi ne domin a matsayin shi na matashi ya tallafa wa matasa da dama, ya ba wa matasa dama. Yawancin appointment din shi za a gani dama duk matasa ne.
To da fatan alkhairi za a yi wa mahalarta taron, musamman shi mai girma shugaba, wato Honorable Kabir Yakubu Jarumi.
To gaskiya muna mai fatan alkhairi bisa ayyukan alkhairi da ya kawo mana a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Muna mishi addu'a da fatan alkhairi, Allah ya kara mishi ɗaukaka.
Shi ma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna Algon, Honorable Sha'ibu Bawa Jaja, ya tofa albarkacin bakinsa.
Zan yaba muku ƙwarai da gaske akan wannan tunani da kuka yi na ku shirya wannan taro a yau domin karrama shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, wanda ya sami dama an zaɓe shi ya yi jagoranci na karamar hukumar Kaduna ta Kudu kashi na ɗaya da kashi na biyu. Kuma zan isar da saƙon taya murna ƙwarai da gaske ga shi Honorable Kabir Yakubu Jarumi akan daman da ya samu ya ba da gudunmuwa domin ci gaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu a yau. Na tabbata wannan dama ne wanda yake zai kasance tarihi a karamar
Aiki da shi kuma wanda zai zama mataimakin Honorable Rayyan Hussaini, Honorable Nehemiah Baba Karik. Ina faɗan wani abu kuma zan kara faɗa. Tun da muka fara mulki da shi har zuwa yanzu, biyayya ce tsakaninmu da shi da kuma girmamawa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ba zan manta da su ba. Sha'ani na mulki ya yi haƙuri da sha'ani na siyasa ya yi haƙuri da bai taɓa daga muryarsa ba, bai taɓa musu da mu ba. Muna fatan alkhairi gare shi da mahaifa su ma muna musu fatan alkhairi, Allah saka musu da alkhairi.
Shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Kabir Jarumi kenan ya sauka da kalamansa da ke mika godiya ga ƙungiyar matasan karamar hukumarsa da suka yaba da ayyukansa. Daga wannan mu koma cikin gidan jam'iyyar PDP, inda ɗan majalisa da ke wakiltar al'ummar karamar hukumar Kaduna ta Kudu a majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Abdulkarim Hussein Mai Kero, ya jagoranci zagayen tallata 'yan takararsu na jam'iyyar PDP a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafi. Mu fara da kalaman Honorable Hassan Ya'u Kura Jambiro, hadimi na musamman ga ɗan majalisar, da muka ji yana kira ga gwamnatin Kaduna ta tabbatar an gudanar da zaɓen gaskiya da adalci.
So kuma kira dai za mu ƙara yi ga mutane. Yanzu mun zo campaign, mun fara daga Anguwar Sunusi, mun shiga Tudun Wada, mun shiga har Sabon Gari gaba ɗaya. Kuma mutane sun fito kwansu da kwarkwatansu suna nuna goyon bayan su ga jam'iyyar PDP. Abinda muke kira ga gwamnati, ta tsaya a yi zaɓen nan tsakani da Allah. Gwamna, in Allah ya sa an zaɓe ka kana gwamna, kai na kowa ne. Kowace jam'iyya za ga kowace mazaɓa an samu mutum karanci kansila huɗu, biyar, an karɓi kuɗin su 500,000 biyar a sikon, kuma a zo a ce ana raɗe raɗin kamar wannan magana da ake yi ba za a yi declaring zaɓe a wannan ba, zai kawo fitina ne wannan da tashin hankali, domin abu ne na matasa wannan. Saboda haka mai girma gwamna, kar ka ɗaɗa ma kanka bom, dan kamar time bomb ne za ka ɗana ma kanka, kai ka daɗaɗa ma wani abun nan ya zo ya shafe ka. Kai na kowa ne, ba wanda ba za ka iya aiki da shi ba. Ka buɗe zaɓen nan a yi shi lafiya a gama lafiya, shine kawai muke kira, kuma mun tabbatar da in Allah ya da jam'iyyar PDP za ta yi nasara a wannan zaɓe insha Allah.
Bayan kalaman na SLA Jambiro, shi ma Honorable Abdulkarim Hussaini Mai Kero ya gabatar da nasa jawaban a wajen wannan zagaye.
Iyayenmu mata, duk kun ji maganganun da aka yi a baya. Wallahi akwai ƙalubale a gabanmu daga mu har ku, saboda matsalan da muke ciki a yanzu wanda jam'iyyar APC ta antaya mu ciki, wallahi sai mun hada da addu'a, mun yi aiki, mun aikata shi a aikace, sanan za mu kwato mu arewacin Najeriya 'yancin mu gaba ɗaya. A halin da ake ciki a yanzu, ba kowa yake iya cin abinci ma sau ɗaya a rana ba, amma mutanen nan ba su da tausayi a ransu, kullum su suke sai an musgunawa bayan Allah.
Kullum a ƙara kuɗin mai, ana ƙara kuɗin mai, abinci na tashi.
Sosai.
Ku dubi hanyar mu nan daga nan zuwa Abuja. Buhari ya gama mulki kaf, ya ba da kwangila, har yanzu ba a gama ba. Wannan mai karkata hula kamar yadda na karkata wannan ya shigo shi ma, har yanzu ga hanyar nan ba abin da aka yi. In Allah ya kai mu ranar zaɓe, kowa ya fito ya kada kuransa. Idan muka ci zaɓe, malaman zaɓe suka zo collection center na ward, ba wanda ya isa ya taka kafansa ya fita sai ya faɗa mana wanda ya ci zaɓe. In Coca-Cola ya ci zaɓe a ward ɗin shi, a gaya muku wanda ya ci zaɓe a wurin, a yi declaring ɗin shi. Daga nan wurin ku raga ƙuri'unku zuwa collection center. Kamar yadda wani ya gaya muku cewa ku sa gajeren wando, ku nemi dogon wando ne ku sa, ku ɗaura zani a kai. Don wallahi billahi jihadi ne wannan abin. Shekara nawa APC tana mulkin ƙaramar hukumar nan? Shekara 6. Akwai abin da suka taɓa zuwa suka muku a hukumar na baya?
Honorable Abdulkarim Hussaini Mai Kero kenan da jawabansa a zagayen tallata 'yan takarar jam'iyyar PDP da suka gudanar a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Amma sai dai duk da wannan zagaye da 'yan PDP ke yi a wajen mabiya jam'iyyar APC irin su Injiniya Sani Dan Borno, shugaban wani tsagi a ƙungiyar Uba Sani Media Forum, ya ce ayyukan gwamna Uba Sani a Kaduna ya gama share masa fagen kyankyashe kwayayensu. Kusan dalili kenan ma da yake mika godiya ga ayarin ƙungiyoyin kamfen na jam'iyyar APC bisa yadda suka jajirce akan tallata 'yan takarar jam'iyyar ta APC.
Ana hanya wajen guda 60 a jihar Kaduna wasu tsawon kilomita wurin 700 a ƙarƙashin jagorancin hukumar Kadira. Ga ayyukan taki da ya raba kyauta, jarika da ya bayar na wajen biliyan 11, ga motocin sufuri na KSTA wanda aka kawo za a sassautawa talakawa farashi don su samu sauƙin sufuri. Ga harkar lafiya, an gyara asibitoci ƙarƙashin jagorancin shi Professor Jamo. Ga ɓangaren ilimi, an gyara makarantun secondary school, an gyara science schools. So kaga duk wannan abu mu mai girma gwamna ya gama mana campaign, za a zaɓi APC ne albarkacin Sanata Malam Uba Sani. Chairman mu 23 za su ci zaɓe da kansilolin mu 240 da wani abu, duka za mu cinye kujerunmu da izinin Allah ranar Asabar Allah ya kai mu. Za mu ƙara yi wa manya-manyan ƙungiyoyi da suka taimaka a campaign nan na local government election da ake, musamman ƙungiyar Uba Sani Support Group namu wadda tana da magoya baya across 23 local government, kuma shi jagoran Musari Mamman Lagos ya ba da instruction kowa ya fita je aiki. Akwai Aminu Zaria Foundation wadda ni ne coordinator ta a jihar Kaduna, muna da chairman ɗinmu da sauran abubuwa. Ita kanta mai girma Sanata Malam Aminu Zaria, daga wata ɗaya zuwa yanzu muna nan muna touring. Yau mun buga handbill ma za mu raba local government by local government. Akwai Sardaunan Ikulu Fans wanda shi Dr. Ashafa yake heading, tana da membobi a 23 local government, suna muna jinjina shi ma Sardaunan Ikulu. Injiniya Ciroma Almajiri Foundation, Hasken Southern Kaduna mai transformer, shi ma ƙungiyoyin su na support group nashi na Injiniya Ciroma shi ma ba da instruction. So akwai kungiyoyi da yawa da suka ba da gudunmawa wannan abu, muna musu godiya wajen tallata jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Yayin da kake batun wannan nasara da ayyukan da kake cewa gwamnatin ta yi, an ji wani tsohon kwamishina yana cewa tun da suka bar mulki a jihar Kaduna ba abin da aka yi a jihar.
Eh, tun da suka bar mulki, tun da shi kullum yana hanyar EFCC ne da ICPC, yana mai da kudaje a irin su bace sai irin su fito suna challenging gwamnati, ai ba laifi ba ne.
Ba gaskiya maganar sa tsohon kwamishina.
Wani kwamishina? Idan ana gwamnatin gaskiya, ai Bashir Sa'idu ba kamata ma a bashi kwamishina ba. Kwamishinoni yanzu ne muke da kwamishinoni ai wanda suka cancanta. Kaga irin ayyukan da suke, ba za su yadda ma a samu ta'asa a inda suke aiki ba, balle a samu matsaloli. Amma wadancan mutanen suka sa jihar Kaduna cikin ukuba, suka karɓo bashishshika, suka ɗaura al'ummar jihar Kaduna talauci da bala'i, amma al'umma suna tare da Sanata Malam Uba Sani. Sanata Malam Uba Sani shine jagoran mu, shine gwamnan mu, muna mishi fatan alheri.
Injiniya Sani Ɗanbar na kenan, shugaban wani tsagi na ƙungiyar Uba Sani Media Forum da ke ƙara bayyana ƙwarin gwiwarsa na lashe zaɓe idan an shiga filin daga. Daga batun zaɓe mu leƙa ƙaramar hukumar Giwa da ke shiya ta biyun jihar Kaduna, inda tawagar ɗan majalisar dattawa Sanata Lawal Adamu Usman Mistala ta sauka garin Yakawada da ke ƙaramar hukumar Giwa domin buɗe aikin ruwan sha tare da assasa ginin makaranta ta zamani mai ɗauke da azuzuwa huɗu. AA Yaron Kirki Kajuru kuma daraktan gudanarwa na ofishin Sanata Mr. La shine ya fara bayani a wajen wannan taro.
Akwai abubuwa na alheri wanda Sanata Mr. La ya saba yin su tun kafin ya zama sanata. Al'ummar Giwa yanzu babu abin da ya fi damun su irin harkan tsaro. Da yake dai abubuwa ne a hannun Allah suke, amma a irin abubuwan da yake faɗi tashi, inda mutum yake maganin wani abu, da yanzu an samu ƙarshen wannan abin. Na biyu shine wannan ruwa da aka zo ana kaddamar da shi yau, specifically saboda muhimmancin Giwa ya zaɓi ya zo ya buɗe, ba guda ɗaya bane. Akwai a Idon Kajuru Local Government, akwai a Narayi a cikin local government, akwai a Husono Igabi Local Government wanda an riga an gama su. Akwai wajen guda 30 wanda yanzu muna asasa su, wanda a yau ɗin nan zamu asasa wasu a Giwa, amma wannan da aka gama ya zaɓi Giwa saboda muhimmancin Giwa ya zo ya kaddamar da shi. A yau kamar yadda nake magana, za mu yi commissioning wannan ruwan in Allah ya sadda. Daga nan za mu wuce Model Primary School Giwa, a nan za a aza arshashin gini na single block of four classroom, za a aji zuwa guda huɗu, kuma ba wai a gina a basu ba, akwai kujeru da kayayyakin na zamani ga baki za a zuba shi a wurin insha Allah. Kuma sanata ya tashi zai gaya muku ba aiki ne wanda aka fara da a bari ba.
Bayan waɗannan jawabai, shi ma Sanata Lawal Adamu Usman Mistala ya ɗora jawabansa akan shimfiɗar wakilinsa AA Yaron Kirki.
Ni babu abin da zan ce wa mutanen Giwa, saboda tun da na fito siyasa kamar a Giwa aka haife ni. Sun nuna min ƙauna, sun mun biki a primary election a 2018, ƙuri'an Giwa cap na kwashi. Da aka dawo 2022 ma haka na sake ɗiban ƙuri'an Giwa. A general election ni na kwashi ƙaramar hukumar Giwa. Muna godiya da wannan ƙauna da kuka nuna, kuma da yardan Allah, cikin rahama Allah, tafiya tare za mu yi. Duk abin da za a fara samu, in Allah ya yarda, ƙaramar hukumar Giwa ku tabbatar cewa kuna da naku kaso. Babu wanda zai mun je mun ga gada, da yardan Allah na riga ni magana da mu gani a cikin federal government intervention da ake na Ministry of Works, Allah ya yarda za mu sa magana wannan gada insha Allah. Kuma duk abu outcome na meeting da muka yi da su, zan kira mu shugabanni ku, zan faɗa muku lokacin da za a zo a yi wannan aiki da yardan Allah.
Shi ma Sarkin Yaka Wada ya mika godiya a madadin al'ummar wannan gari.
Ina maka matuƙar godiya da kyau bisa wannan tsari da kai mana, kuma ina maka fatan alheri, ina sa maka albarka, kujerarka Allah baka ɗaukan ta gaba. A ba da bayan haka, ina sanar da kai cewa hakimi ya so ya zo nan da kai ga manzon ya ce amma wata bayani da suka yi can ga nasu na manya ba zai samu damar zuwa ba, ni in wakilce shi, in wakilci kaina.
Shiga da kanka, dattijan arziki.
Na biyu, na ji abubuwan da ka yi a Giwa Local Government gwargwadon iko, kuma na yi farin ciki, ba kishi zan yi ba. Maganar ilimi ya zama na wajibi. Kayi a Giwa, kayi a Gangara, kayi a Shika, abin da ya shafi ilimi. Amma mu Giwa ta Yamma, abin da ya shafi ilimi ba ne namu ba. Saboda ka ina kira, ina roƙo, ina fatawa.
Shiga da kanka,
A sa mana cikin tsarin ilimin gaba. Ko da ma firamare ɗin da ake tunani, tun da ilimi zai yi sai da firamare.
Sarkin Yaka Wada kenan ke mika godiya da roƙon iri a wajen sanatan Kaduna ta Tsakiya, Sanata Lawal Adamu Usman Mistala.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.